الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 8, 13 ga watan 8, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 21 a cikin wannan sura. Sannan za mu tashi da izinin Allah aya ta 30 daidai. Muna addu'a abin da za mu karanta Allah ya sa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo albarka da zaman lafiya. Allah ya ƙara kawo albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinta. Wanda suke nufin mu da sharri na cikin gida da na waje, Allah ya san su, masu shirywa ne ya shiryar da su, in ba masu shirywa ba ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su, ya kare mu daga sharrin su. Malam zai karanta aya ta 30, faɗin Allah ta'ala: wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Baka ga wurin ba ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ta'ala ya ce: wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim, yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, qatalahum Allah anna yufakun. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce: wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an-nasara, su ma nasara suka ce al-masihu Isa kenan ibn Allah, al-masihu Isa dan Allah ne. Allah ya ce: zalika qawluhum bi afwahihim, wancan maganar su ne da bakunan su, la musnada lahum alai, ba su da wata madogara akan wannan maganar da suka faɗa. Bal yudahiquna, ya ce suna koyi ne. Yace ana karanta wannan lafazi biha'in maksura, da ha babba da za a sa mata kasra, ce yudahi, yudahiuna, ha babba da kasra, ba da ha hamza, alhamza ta biyo bayanta, alhamza din madmuma tare da dhamma, yudahiuna. Sannan ya ce ba da ha wawu, sai wawun ya biyo bayan alhamza din. Yace quri'a yudahuna, a wata qira'a an karanta da yudahuna bi dhammil ha, tare da yawa ha babba din dhamma, biduni hamza ko biduni hamzin, ba tare da an sa alhamza ba, yudahuna.
Ay yushabihuna bihi, ay abin nan yushabihuna bihi, suna yin kamantacceniya da shi. Qaulan ladina kafaru, suna yin kamantacceniya da fadar waɗanda suka kafurta, min qablu, daga can farko. Suna fadar wannan magana ne suna masu koyi ko masu kamantacceniya da fadar waɗanda suka kafurta kafin su, minal mushrikin alladhina qalu innal mala'ikata banatullah, daga cikin mushrikan da suka gabace su, irin waɗanda suke cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Fashtaraku fil kufri, daga sai suka yi tarayya a cikin kafirci. Qatalahumullah, ay la'anahumullah, Allah ya la'ance su. Qatalahum la'anahum Allah, mana Allah ya la'ance su. Anna ay kaifa yu'fakun, ya ake karkatar da su? Anna yusrafuna anil haqqi ma qiyamid dalil, yaya ake karkatar da su daga gaskiya bayan tsayuwar dalili? Ga hujja balo-balo, amma a zo a karkatar da su daga gaskiya, ya haka yake faruwa? Wannan ayar tana da dangantaka da ayoyin da suka gabata, wadda dangantakar a yayin da Allah subhanahu wataala ya yi hukunci a ayar da ta gabata, ya yi hukunci akan Yahudu da Nasara cewa ba sa yin imani da Allah. To a nan kuma sai yake sharhi a cikin wannan ayar cewa wato an nakalto daga gare su, su Yahudu da Nasara, abin da yake tabbatar da rashin imanin nasu da Allah, da Allah ya ishara a ayar da ta gabata. Menene yake tabbatar da rashin imanin su? Shine sun tabbatar wa Allah ɗa, sun ce Allah yana da ɗa. Duk wanda ya halatta wannan a cikin haƙƙin Allah, yake ganin Allah yana da ɗa, to bisa ga haƙiƙa ya yi inkarin uluhiyyar Ubangiji ne, ya kafircewa Allah, bai yi imani da Allah ba. Har wa yau kuma a lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya bayyana cewa wato matsayin wa'annan Ahlul kitabi kamar matsayin mushrikai ne, suna kamantacceniya da mushrikai. Wato a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa su Ahlul kitabi suna yin kamantacceniya da mushrikai, duk da hanyoyin shirkar su ya bambanta. Ma'ana alakar wannan da abin da ya gabata, mushrikai Allah ya yi bayani akan su a ayoyin da suka gabata, kuma an bayyana dalilin da yasa suka zama mushrikai, su ne suna bautar gumaka, suna bautar mala'iku. To su ma Yahudu da Nasara matsayin su ɗaya da waɗancan mushrikan a wajen aikata shirka. Su ma Yahudu da Nasara suna aikata shirka, duk da hanyoyin da suke bi ko kowanne yake bi wajen aikata tashi shirkar ya bambanta, amma dai babu bambanci tsakanin duk wani mushriki da wani mushriki, domin sun yi tarayya a cikin bautar wani Allah. Wa'annan suna bautar gunki ne, wa'annan kuma suna bautar Almasihu da waninsa. To menene ma'anan shirka? Shine mutum ya riki wani abin bauta wanda ba Allah ba, kuma menene? Da zaran haka ya faru to mutum ya zama mushriki. Haka kaga su ma Yahudu da Nasara suna aikata shirka. Sannan a ayar da ta gabata Allah ya bayyana ko Allah ya yi umarni a yaƙi Ahlul kitabi. Allah ya yi umarni, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. To a nan sai Allah ya yi bayanin dalilin da yasa ya ce a yaƙe su. A can ya yi umarni a yaƙe su, sannan kuma ya bayyana siffofin da ya sa ko kuma da za su zama sababin da zai sa a yaƙe su. Sun sifatu da wasu siffofi wanda shine rashin imani da Allah da ranar lahira, ba sa haramta abin da Allah ya haramta da manzansa, ba sa bin addinin gaskiya. Waɗannan sifofin su suka sa suka cancanta a yaƙe su. To a nan kuma sai Allah ya adafin wani abu da suka aikata wanda shine faɗar munanan maganganu. Bayan abin da suka aikata a baya na ƙin yin imani da Allah da ranar lahira, kuma suna faɗar wato miyagun maganganu marasa kyau, suna dangantawa Allah, suna jinginawa Allah ɗa. To kaga akwai alaƙa kenan tsakanin wannan ayar da wadda ta gabata. Allah ya ce wa qalatul yahudu uzairun ibnullah, ya ce Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne. Uzairun ibnullah, Uzairu dan Allah ne suka ce. Uzairu ɗin nan wasu daga cikin malamai suka ce wani annabi ne daga cikin annabawan Bani Isra'il wanda Yahudawa suka ce dan Allah ne.
Wasu kuma suka ce a'a, ba annabi ba ne, amma habran ne kabiran min ahbari, wani babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman Bani Isra'il. Kai wasu malaman tarihi ma suka ce boka ne da ya shahara da bokanci a cikin Bani Isra'il, saboda abubuwa da yake nunawa na saddabaru da bokanci har suke cewa ɗan Allah ne. Imam al-Baydawi a cikin tafsirinsa yake cewa wa inna ma qalu dhalika, ya ce kadai sun faɗi wannan ne, ma'ana sun ce Uzairu dan Allah ne, li'annahu lam yabqa fihim ba'da waqa'ati Bukhtanasar, saboda ba wani da yayi wanzu a cikin su yayi saura a cikin Bani Isra'il wanda su ne Yahudawa, ba wanda ya saura a cikin su bayan abin da ya faru na yaƙin da Bukhtanasar yayi wa Yahudawa. Bukhtanasar ya yaƙi Yahudawa a nan Baitul Maqdis a lokacin da suka mamaye Baitul Maqdis a wasu shekaru a baya, shekara ta 586 kafin haihuwar Annabi Isa, shekara 586 kafin haihuwar Annabi Isa, Bukhtanasar ya kai hari Baitul Maqdis, ya karkashe Yahudawa gaba ɗaya da suke gurin, sai 'yan kaɗan daga cikinsu da suka tsira. To waɗanda suka yi saura ɗin a cikin Yahudawa sai ya zamo ba wanda ya yi saura daga cikinsu wanda yake haddace da Attaura, dukkansu ba su haddace Attaura. Don haka Attauran dai ga ta nan ta zama wani abu daban, irin abin da Sayar na Umar ya yi tsoro lokacin da aka yi ta yaƙi ana kashe sai na Abubakar, ana ta kashe sahabbai, aka yi tsoron kar mahardata su mutu a rasa wanda yake haddace da Alkur'ani. To su ya faru haka a zamanin su, inji Baidawi, ya ce sai ya yi saura babu wani da ya haddace Attaura a cikinsu. To bayan shekara 100 da Allah ya tashi Uzairu, bayan shekara 100 da Allah ya tashe shi, sai ya musu imla'in Attaura da ka yana haddace da ita. To wannan sai ya ba su mamaki, wannan sai ya ba su mamaki. To sai suka ce wannan bai faru ba sai dan kasancewarsa ɗan Allah. An gane ko? Dan yana ɗan Allah ne haka ya kasance. To sai suke cewa Uzairu ɗan Allah ne. To akan wannan bayani da Baidawi yayi, idan har ya tabbata, sai ya zamo kenan Uzairu ɗin nan shine wannan da Allah ya ba da labarinsa a cikin Suratul Baqara, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila al-himari ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. سورة البقرة الله يتي كوكما kamar wannan da ya shuɗe ala ƙaryatin aka wata alƙarya. Malamai suka ce ita ce alƙaryar Baitul Maqdis, bayan shi Bukta Nasar ya rugurguje ta gaba ɗaya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, ya gama rugurguje ta sai ya bi ta gurin zai wuce. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai tashi wannan alƙaryar bayan mutuwarta? Ma'ana ya nuna ba wai yana ya ƙaryata hakan ba, suka ce a yana ga kamar abu ne da zai yi nesa da yiwuwa. To za Allah ya nuna masa aya, sai Allah ya kashe shi, sai bayan shekara 100 ya tashe shi. Aka ce kwana nawa kai a nan gurin? Ya ce na yi ini ɗaya ko kuma wani sashi na yini. Allah ce shekarar ka 100 a nan gurin, ka duba jakinka kuma za mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Ka duba ƙasusuwan jakin yadda za mu har haɗa su mu tufatar da su da nama. Tunda akwai ashe akwai abin da na tsallake ko wanzu ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sannan ka duba abincinka da abin shanka gashi nan bai canza ba. Shekara 100 abincin da ya tuwo da shi bai canza ba. Sannan ka duba kasusuwan jakin kaifa nunshizuha summa naksuha lahma. Yana kallo aka haɗa kashin jakin da komai aka tashe shi yadda yake. To lokacin da jakin ya bayyana gare shi sai ce alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na tabbata Allah mai iko ne akan dukkan komai. To bayan shekara 100 kuma sai ya koma wajen mutanensa, kuma yadda aka kashe shi haka ya koma. Ma'ana ya je ya samu wanda suke warinsa ne sun tsufa, wasu ma sun mutu, wasu sun tsufa, shi kuma ya koma a matsayinsa na saurayi. Ya yi shekara 100 kuma an tashe shi yadda yake, warinsa duka sun tsufa. Wasu ma malamai suka ce ma da zai zo aka ce ba shi ba ne, don mutane da yawa ba su san shi ba. Sai yar uwar shi tana raye, ita ce ta gane shi da wani tabo a jikinsa, sai ta gane eh lalle shi ne.
To shine lokacin ba sa haddace da, ba wanda yake haddace da Attaura, to sai musu imla'in ta da ka su ce a wannan dan Allah ne. To daga nan sai suka fara kiransa me? Suka fara kiransa dan Allah. Ibn Taymiyya yake cewa ba'da an zakara anna jumhur al-yahud la yaquluna dhalik, bayan yayi doguwar magana a cikin littafin sa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, juz'i na 6, shafi na 88 zuwa na 89, bayan ya ambaci cewa jumhur na Yahudu ba sa cewa Uzairu dan Allah ne, wasu daga cikin su ne, sai ya ce wa bil jumla, ya ce amma dai a dunkule, inna qa'ili dhalika min al-yahudi qalil, masu cewa Uzairu dan Allah ne a cikin Yahudu yan kaɗan ne. Ya ce walakin al-khabara anil jinsi, sai dai nan Allah yana bayar da labari ne game da jinsi, shi yasa sai aka jingina abin zuwa ga dukkan Yahudawa, amma masu faɗar haka cikin Yahudawa wani ɓangare ne, ba duka ba. Ibn al-Jawzi shi ma a tafsirinsa, juz'i na 2, shafi na 252, ya ce fa in qila in kana qawla ba'dihim, wato idan wani ya tambaya ya ce in kana, wato in kana qawla ba'dihim falima udifa ila jami'ihim, idan har ya zanto wannan fadar ta wani daga cikin su ce, ba duka Yahudawa ba ne suke fadar wannan, wani ɓangare daga cikin su ne yake fada, kamar da Ibn Taymiyyah ya ce, to falima udifa ila jami'ihim, me yasa aka raba fadar zuwa ga dukkan su Yahudawa, aka ce wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah, me yasa aka jingina musu su duka? Ai kamata a ce wasu daga cikin Yahudawa sun ce. Yace to fa anhu jawabani, akwai amsa guda biyu da za a bayar game da wannan. Ahaduhuma, amsar farko, an yuqala, wato abin nan, amsar farko shine anna iqa asmil jama'a alal wahidi ma'rufun fil lugha, wato aukar da sunan jama'a akan mutum ɗaya wani abu ne sananne a lugar Larabci, abu ne sananne a lugar Larabci, wato a aukar da suna na jama'a akan wani mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne zai aikata, amma kuma an tashi faɗa sai a faɗi kamar wata jama'a ce mai yawa, ko kuma dukkanin jama'an ne suka faɗa. Na farko kenan. Wasani, na biyu, anna man lam yaqulhu lam yunkirhu, wanda bai faɗa daga cikin sauran Yahudawan da ba sa cewa Uzairu dan Allah ne, to ba sa yin inkari ga masu faɗa. Mun gane ko? Masu faɗa in sun faɗa ba sa yi musu inkari. To wannan rashin inkarin sai zamo kamar me? Kamar goyon baya ne. To ma in baka yadda da abin da suka faɗa, ƙaryata su zaka yi. To waɗanda ba sa faɗa ɗin kuma ba sa yi wa masu faɗar inkari. To wannan shi yasa sai aka jingina musu gaba ɗaya. Ash-Shanqiti a cikin littafin sa Al-Azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 438, ya ce wa mimma yadullu ala anna hadhihi al-maqala sadarat min al-yahud, daga cikin abin da yake nuni zuwa ga cewa wannan fadar ta bijiro ne daga dukkanin Yahudawa, ma'ana dukkan Yahudawa ne suke cewa Uzairu dan Allah ne. Abin da yake nuni zuwa ga wannan, ko dai ya zama su duka suna faɗa, ko kuma masu faɗar suna faɗa, sauran suna goya musu baya ko da ba su faɗa ba. Abin da yake tabbatar da wannan, anna hadha alqur'ana yutla min qadim zamani min nuzuli hadhihi al-aya, ita wannan alqur'ani ana karanta shi lokaci mai tsawo tun lokacin saukar wannan ayar har zuwa yau ana karanta wannan ayar. Walam yu'lam anna yahudiyyan fi zamaniha kadhaba bidhalik, amma ba a nakalto ko da wani bai Yahudi ba, a san ko da wani bai Yahudi guda ɗaya da ya karyata wannan magana ba, wanda ya karyata cikin Yahudawa. Wa qala ma qulna hadha, ba wani bai Yahudin da ya ce ba ma faɗar haka. Ma'a musara'atihim ila takzib, tare da gaggawar su zuwa ga karyatawa, in an faɗi magana an jingina musu suna sauri su ce ƙarya ne. Amma ba a samu wani bai Yahudi tun a wancan zamani da ya ce ƙarya aka yi musu, ba sa cewa Uzairu ɗan Allah ne. Wanda ya nuna suna ne suna faɗar wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Allah, su ma Nasara suka ce al masih dan Allah ne. Al masih suka ce shi ma dan Allah ne. Sababin da yasa Nasara suke cewa Yahudu dan Allah, abin nan, Annabi Isa dan Allah ne, kamar yadda mun ji sababin da yasa Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, ko wasu abubuwa da suka faru. To abin da yasa Yahuda, abin nan, Nasara suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, Malamai suka ce saboda an halicce shi ba tare da uba ba. Wajen haihuwarsa, haihuwarsa ta saba wa abin da ya saba gudana bisa ga al'ada a wajen haihuwa. Bisa al'ada ana samun alaƙa tsakanin mace da namiji ne, sai a samu ciki, sai a haifi ɗa. Amma sai ga Annabi Isa an haife shi ba tare da uba ba. To suka ce haka ba zai yiwu ba sai idan ya kasance Allah ne babansa. Mun gane wannan? To wannan ne dalilin da yasa suke cewa ɗan Allah ne, dan ba haka ba ina babansa? Su kuma Yahudawa saboda jafa'i, su kuma sai suka ce a ɗan zina ne, tunda ba a haihuwar ɗa ba da uba ba, kenan ɗan zina ne. Su kuma Nasara suka ce a ɗan Allah ne. To amma Allah ya maida musu martani akan wannan maganan tasu a cikin Suratu Ali Imran, yana cewa idan kuka ce Annabi Isa ɗan Allah ne saboda an halicce shi ba tare da uba ba, to ai ga Annabi Adamu nan, shi an halicce shi ba uwa ba uba. Idan har akwai wanda ya cancanta a danganta wa Allah shi a ce ɗan Allah ne, Annabi Adamu ne. Ya fi Annabi Isa cancanta, saboda shi ba uwa ba uba. Amma shi Annabi Isa yana da uwa. Amma tare da haka ba ku ce Annabi Adamu ɗan Allah ba ne, tare da cewa shi ya fi cancanta ku ce ɗan Allah ne. Wayan nan da Allah a sa ta silansa, dan Allah, dan Allah. Amma tare da cewa Annabi Adam ya fi cancanta a ce masa ɗan Allah, ba ku ce masa ɗan Allah ba, to don me za ku ce wa Annabi Isa ɗan Allah? Kaga wannan an kafa musu hujjar da ba za su iya fitar da kansu ba. Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Ce lalle annabi, inna masala Isa inda Allah, lalle misalin Annabi Isa a wajen Allah ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin, da Allah ya halicce shi daga ƙasa, thumma qala lahu kun fayakun, sannan ya ce masa kasance, sai ya kasance. To haka shi ma Annabi Isa Allah ya halicce shi ne, ya ce masa ya kasance, ya sa mala'ika ya yi busa, wato ya hura, wato ya hura ruhin da Allah ya halitta, ya aiko shi da shi zuwa ga Nana Maryam, sai wannan ruhi ya shiga cikin cikinta, ta ɗauki cikin Annabi Isa. Alhaqqu min rabbika, gaskiya daga Ubangijinka yake, fala takun minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin masu kokonto. Da haka hujjar su da cewa Annabi Isa dan Allah ne saboda ba ya da uba, kaga wannan hujja ce rusasshiya, saboda Allah yayi wanda ba uwa ba uba. Ina wata fahimta. To haka Allah ta'ala ya ci gaba da zargin su a cikin Alkur'ani saboda wannan mummunar magana da suke jingina masa, suna cewa Allah ya riki ɗa. Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Suka ce Allah ya riki ɗa, tsarki ya tabbatar masa, bal lahu ma fis samawati ma fil ard. Ba haka ba ne, duk abin da yake cikin sammai da kasai nasa ne, halittarsa ne, shi ya halicce su, shi yake kula da su, kullun lahu qanitun, dukkaninsu ga Allah suke kaskantar da kai. Suratul Baqara aya ta 116. Sai ce wa qalu takhadha ar-rahman walada, kuma sai suka ce Allah ya riki da. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika kun zo da mummunar magana, magana mai girman gaske. Al-iddu wal iddatu da Larabci tare da yawa alhamza din kasara shine al-amrul fazi' wad-dahiyatul kabira, shine wata babbar musiba. Hakan ce fulanun adhat, wato addathu dahiya, ce fulanun addathu dahiya, wato wane wata musiba ta afka masa, wani babban al'amari ya faɗa masa. Shine Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, hakika kun zo da wani wato wani mummunan abu. Takadu samawati yatafattarna minhu, sammai sun yi kusa su tsatsage, su rikito, su faɗo saboda wannan maganar. Watan shaqqul ardu, ƙasa ta yi kusa ta tsatsage saboda wannan maganar. Wata khirrul jibalu hadda, su kuma duwatsu su rugurguje su faɗo rugurguzowa, wato su faɗo ƙasa. An da aulin rahmani walada, dan kaɗai an yi da'awar jingina wa Allah ɗa, saboda sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, kuma baya dacewa ga Allah ya riƙi ɗa, domin riƙon ɗa alama ce da take nuna tawaya. Duk wanda ya riƙi ɗa yana riƙarsa ne saboda me? Ya gade shi nan gaba in ya mutu, ko kuma in ya yi rauni ya taimake shi. Shi yasa ake son ɗa. To shi Allah rauni zai yi ya buƙaci wanda zai taimake shi?
Mutuwa zai yi buƙaci wanda zai gade shi? Baya mutuwa. Haka Allah baya da buƙatar ɗa, lam yalid wa lam yulad, ba haihuwarsa aka yi ba, shi ma kuma bai haifa ba, kuma ba haife shi ba. Shi yasa wa'annan da suke cewa Allah yana da ɗa, manzo Allah ya ba mu labarin yadda makomarsu zai kasance a ranar gobe kiyama a hadisin Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce anna Rasul sallama qala, manzo Allah ya ce idza kana yawmul qiyamati uzzina muazzin, idan alkiyama ta tsaya za a sa mai shela yayi shela, liyattabi kullu ummatin ma kanat ta'budu, kowace al'umma ta bi wanda take bautawa, kowa ya bi wanda yake bauta. Fala yabqa ahadun kana ya'budu ghayra Allah subhanahu wa ta'ala min al-asnami wal ansabi illa yatasaqatuna fi an-nar. Daka ba wanda zai yi saura cikin waɗanda suke bautar wani Allah, masu bautar gunki ko duwatsu, face sai su yi ta faffaɗawa a cikin wuta. Duk wani mai bautar wani Allah zai faɗa cikin wuta a wannan lokacin. Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah min barrin wa fajirin wa gubbari ahli alkitab, har sai ya rage ba abin da ya saura daga cikin waɗanda suke bauta wa Allah, abin nan ba wanda ya saura face kadai waɗanda suke bauta wa Allah, ko dai zama mutanen kirki masu bautar Allah, ko fajirai amma waɗanda ba sa shirka amma suna aikata sabon Allah, su kadai suka rage. Wa gubbari ahlil kitabi, da kuma mai burbushin Ahlul kitabi da suka yi saura, wanda suka yi sa'a ba su faɗa shirka ba. Kalmar gubbar ma'ananta baqaya, ka duba sharhin da Nawawi yayi wa Muslim ya ambaci wannan a juzu'i na 3 shafi na 26. Fa yud'a al yahudu, da sai a kirayi Yahudawa. Fa yuqalu lahum, sai a ce wa Yahudawa, ma kuntum ta'budu, me kuke bautawa a duniya? Qalu, sai su ce kunna na'budu Uzaira ibn Allah, mun kasance muna bautawa Uzaira ibn Allah, muna bautawa Uzaira ibn Allah, muna bautawa Uzairu dan Allah. Fa yuqalu, sai a ce kadhabtum, ƙarya kuke. Mattakhadha Allah min sahibatin wala walad, Allah bai riki mata ba kuma bai riki ɗa ba, da haka ƙarya kuke yi. Fa ma za tabghuna, to me kuke so a yanzu? Qalu, za su ce atishna ya rabbana, man yi kishirwa ya Ubangijinmu, fasqina, ka shayar da mu ya Allah. Fa yusharu ilaihim, sai a yi musu ishara, ala tariduna, to ai ga ruwa can, ku je ku gangara ku sha mana. Fa yuhsharuna ila an-nari, haka sai a gargade su zuwa ga wutar jahannama, ka annaha sarabun, suna hango ta daga nesa kamar kawalwalniya, yadda kake hango kawalwalniya daga nesa in kana cikin sahara, sai ka hango ga ruwa can a nesa, sai ka je sai ka ga ba ruwa ba ne. To haka za su hango jahannama kamar kawalwalniya, sai su tafi a guje. Yahtimu ba'daha ba'da, sai su samu jahannama ce sashin ta yake karya sashi. Fa yatasaqatuna fi an-nari, haka sai su ta fadawa cikin wutar, sai ta fadawa cikin wutar. Summa yud'a an-nasara, sannan su ma nasara a kiraye su. Fa yuqalu lahum, a ce ma kuntum ta'budun, me kuke bauta? Qalu kunna na'budu al-masih ibn Allah, mun kasance muna bautawa al-masih dan Allah ne. Fa yuqalu lahum kadhabtum, ki ƙarya kuke. Mattakhadha Allah min sahibatin wala walada, Allah bai riki min sahibatin wala waladin, bai riki mata ko ɗa ba. Fa yuqalu lahum madha tabghun, to me kuke so a yanzu? Fa yaquluna, su ce atishna ya rabbana, mun yi kishirwa ya Ubangijinmu, fasqina, aba mu ruwa mu sha. Qala, ya ce fa yusharu ilaihim ala taridun, sai a nuna musu jahannama, ce ba za ku gangara ku sha ruwa ba. Fa yuhsharuna ila jahannam, sai a gargade su zuwa wutar jahannama, ka annaha sarabu, ka ce dai ita kawalwalniya ce, yahtimu ba'daha ba'da, sashin ta yana karya sashi. Fa yatasaqatuna fi nari, sai su je su yi ta fadawa cikin wuta su. Hadisin Bukhari ya rubuce shi da lamba ta 4581, Imam Muslim da lamba ta 183, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Wannan ya nuna cewa Yahudu da Nasara waɗanda suke cewa Uzairu ɗan Allah ne da wanda suke cewa Almasihu ɗan Allah ne, ga yadda makomarsu zai kasance a ranar gobe kiyama. Allah ya kare da dukkan wani da yake jingina wa Allah ɗa ko yake jingina masa abokin tarayya. Ibn Taymiyya ya ce zakar Allah ta'ala i'tiqadan nasara fi Isa ala salasati ashkal. A cikin Alkur'ani Allah ya bayyana mana kudurin nasara game da Annabi Isa da wato a nau'i guda uku. Allah ya bayyana mana kudurin aqidar nasara game da Annabi Isa har guda uku, nau'i guda uku.
Faminha ma qala Allah ta'ala anhu, daga ciki akwai abin da Allah ta'ala ya faɗa game da su, wa qalatin nasara almasih ibn Allah, kuma nasara suka ce Almasihu dan Allah ne. Wa minha, daga cikin abin da Allah ya bayyana na aqidar su game da Annabi Isa, Allah ya bayyana mana suna cewa, Allah yana cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Haqiqa waɗanda suka ce Almasihu, waɗannan da suka ce Allah shine Almasihu Isa dan Maryam, sun kafirta. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, haqiqa sun kafirta waɗannan da suka ce Allah shine Almasihu Isa dan Maryam. Suratul Ma'ida aya ta 17. Aqida ta biyu kenan. Aqidan farko sun ce dan Allah ne, aqida ta biyu suka ce shine Allah, Allah shine Annabi Isa. An gane? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Aqida ta uku da Allah ya bayyana mana tasu shine faɗin Allah laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta wa'annan da suka ce Allah ɗayan uku ne. Suratul Ma'ida aya ta 73. Sai Ibn Taymiyyah ya ce walakin hadhihi al-i'tiqadat haqiqatuha i'tiqadun wahidun anhu. Yace sai dai bisa ga hakika wa'annan aqidodin aqida ɗaya ce da aka hakaito daga gare su. La annaha i'tiqadu kulli firqatin ala hida, ba wai ana nufin sun kasu gida uku ba ne. Cikin nasara akwai masu ce Annabi Isa dan Allah ne, to akwai wasu daban masu ce masa Allah, akwai wasu daban masu ce masa ɗayan uku. Ibn Taymiyyah ce ba haka abin yake ba. Fama zakarahu Allah ta'ala anhum huwa qawlu jumlatin nasara, abin da Allah ya ambato daga gare su shine fadar dukkanin nasaran gaba ɗaya, haka suke faɗa. Fa innahum yaquluna innahu Allah bi'tibari, a wani i'tibari su cewa suke shine Allah, wa annahu ibn Allah bi'tibarin akhar, a wani ta'biri kuma sai su ce ha ibn Allah, a wani ta'biri sai su ce dan Allah ne, wa annahu salisu salasa bi'tibarin akhar, a wani i'tibar kuma sai su ce Allah ɗayan uku ne, duk suna faɗa. Yace haisu innahum abadu ma'ahu al-masiha wa ummuhu. Me yasa suke cewa Allah ɗayan uku ne? Saboda suna bautawa Almasihu, suna bautawa mahaifiyarsa Maryam tare da Allah. Sai su ce Allah uba, akwai Allah ɗa, sannan kuma ita ma mahaifiyarsa suna ce mata Allah. Fasara salisa salasa, sai zama Allah shine wato ɗayan uku, wato ɗayan alloli guda uku, wato shine na ukun uku ko guda uku ne, to shine na ukun su. Akwai shi Allah, akwai wa Annabi Isa, akwai mahaifiyarsa Maryam. Yace subhanahu wa ta'ala amma yushriku, Allah ya wato ya tsarkaka daga abin da suke yi na shirka da shi. Kenan su suna da wannan aqidar ne gaba ɗaya. Wani lokaci in za su faɗa za su ce dan Allah ne, Annabi Isa dan Allah ne, dan haka shi ma Allah ne, tunda ɗansa ne to shi ma menene? Allah ne. Amma in sun ga dama lokaci sai su ce masa Allah kai tsaye, wani lokacin kuma sai su ce masa dan Allah, wani lokacin kuma sai su ce masa ɗayan uku, saboda suna da itiqadin akwai wani Allah wanda shine Allah, sannan kuma akwai Allah na uku shine Maryam. Mun fahimta? Kenan ba wai sun kasu gida uku ba ne, akwai masu cewa dan Allah, akwai masu cewa ɗayan uku, akwai masu cewa kuma Allah da kansa. Gaba ɗaya abu ne da ake hakaito shi daga gare su gaba ɗaya. Ka duba Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql na Ibn Taymiyyah, juz'i na 10 shafi na 238, ko Al-Jawab Sahih liman baddala din al-Masih, juz'i na 2 shafi na 12, ya ambaci wannan. Allah ta'ala ya ce wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, kuma nasara suka ce Almasihu dan Allah ne. Zalika qawluhum bi afwahihim, wancan fadar su ne da bakunan su, abu ne da suke fada da bakunan su. Ibn Atiyya a tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 44 ya ce qawluhu, fadar Allah da ya ce bi afwahihim, fadar su ne da bakunan su, ya tadammanu ma'anayaini, yana kunsar ma'anoni guda biyu. Ahaduhuma ilzamuhum al-maqala, na farko shine wato lazumta musu da maganar cewa sun faɗa, wa ta'kidu fi zalika, da kuma akkadawa game da wannan faɗar su ce da suka faɗe ta da bakin su, ba ƙarya aka yi musu ba. Kamar ana lazumta musu maganar ne, ana tabbatar musu cewa lalle sun faɗi wannan maganar da aka jingina musu, ba ƙarya aka yi musu ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ne, yaktubuna alkitaba bi aidihim, suna rubuta littafi da hannunsu, da kuma faɗarsa wala ta'irin Yatiru bi jinahaihi, haka kuma ba wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa. In aka ce yatiru, yana tashi, da me ake tashi? Da fuka-fuki. Amma sai Allah ya akkada ya ce bi jinahaihi, abin bi janahaihi, wala ta'irun yatiru bi janahaihi. To nan ma zalika qawluhu, wannan fadar su ne. Da me ake fada? Da bakuna, bi afwahi, fadar su ne da bakunan su. Ce wannan ma'ana ta farko kenan. Wal ma'ana Thani, ma'ana na biyu, fi qawlihi bi afwahihim, a cikin faɗin Allah bi afwahihim, ai huwa abin nan sadajun la hujjata alaihim wala burhan, magana ce kawai da suke faɗarta da baki, su ki burutsu ne da ba su da wani hujja ko dalili akai. Ghayatu bayanihi an yuqala bil afwahi, dan haka makurar bayanin shine a faɗe shi da baki kawai, qawlan mujarradan, shine zallar faɗa, da'awa ce kawai wadda ba ta da hujja. Shine zalika qawluhum bi afwahi, shine ta'abiri na biyu ko ma'ana ta biyu, faɗar su ce da suke faɗa da bakunan su kawai, gayar maganar kawai a faɗe ta da baki, amma ba hujja, babu madogara. Ai nisbatul waladi ila Allah ta'ala kadiban wa zuran huwa qawlul Yahudi wan nasara bi alsinatihim, jingina wa Allah da ta hanyar ƙarya da shaidan zir, faɗar yahudu dai da nasara da suke faɗa da harsunansu. Fala musnada lahum fi madda'auhu, ba su da wata madogara a cikin abin da suka yi da'awarsa. Faɗar su ne da baki kawai, ba su da madogara. Qurtubi a tafsirinsa, juz'i na 8, shafi na 118, ya ce inna Allah subhanahu lam yazkur qawlan maqrunan bi zikri al-afwahi wal alsuni illa wa kana qawlan zura. Yace Allah subhanahu wataala bai taba ambatan wata fada kuma sai ya hada ta da ambatan baki ko harshe a cikin Alkur'ani face wannan maganar ta zama ƙarya. Da zaran Allah ya ce wannan fadar su ne da bakunansu ko da harsunansu, to wannan maganar ƙarya ce inda kaga wannan ambaton Alkur'ani. Yace Allah ta'ala ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan fadar su ce da bakunan su, yudahi'una qawlal ladina kafaru. A cikin suratu Ali Imran aya ta 166, 167, ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakunan su abin da baya cikin zakatansu, kaga ƙarya kenan. A cikin suratul Kahfi aya ta 5 ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ta girmama a matsayin wata kalma da take fitowa daga bakunansu, da haka ba komai suke faɗa ba face ƙarya. A suratul Fatihi aya ta 11 ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da harsunansu abin da baya cikin zukatansu. Da haka da zaran kaga an jingina qaul, aka ce maganansu ne da bakunansu ko maganganunsu ne da harsunansu, to ya nuna wannan magana ce ta ƙarya. Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wancan fadar su ce da suke fadarta da bakunan su ba hujja. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, yudahi'una ay yushabihuna ko yushabihu qawlul Yahudi, yushabihu qawlul Yahudi wan nasara fi nisbatihim alwalad ila Allah ta'ala qawl al-kuffari min al-umami qablahum fi dhalik. Maganar yahudu da nasara da suke faɗa ta jingina wa Allah ɗa, maganar da suke faɗa wanda suke jingina wa Allah ɗa, magana ce da take yin kamantacceniya da faɗar kafirai na al'ummomin da suka gabace su. Magana ce da suke faɗarta wadda ta yi kama da al'ummomi da suka gabace su daga cikin kafirai. Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 30, ya ce fi tafsiri hazil aya wujuhun, akwai fuskoki a wajen tafsirin wannan ayar. Annal murada anna hadha alqawla min al-yahudi wan nasara yudahi qawl al-mushrikin al-mala'ikatu banatullah. Yace abin da ake nufi a fassara ta farko, cewa wannan magana da yahudu da nasara suka faɗa cewa Allah yana da ɗa, magana ce da take yin kamantacceniya da maganar mushrikai da suke cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Alƙaulu sani, fassara ta biyu, anna damira lin nasara, mu ce damirin yana komawa ne ga nasara, wanda su ne aka faɗa daga ƙarshe. Ai qauluhum Almasihu ibn Allah, faɗar nasara da suka ce Almasihu dan Allah ne, Yudahi qawl al-yahudi, yana yin kama da fadar su Yahudawa da suka ce Uzairu ibn Allah. Maganan Nasara da suka ce Almasihu dan Allah ne tana yin kama da maganan Yahudu da suka ce Uzairu dan Allah ne. Mun fahimta? Li'annahum aqdamu minhum, saboda su suka gabace su. Yahudawa su suka riga zuwa suka yi da'awar Uzairu dan Allah ne, sannan Nasara suka biyo bayan su, sai suka kwaikwaye su wajen da'awar cewa Annabi Isa dan Allah ne. Al-thalisu, fassara da uku, anna hadha al-qawl min an-nasara yudahi qawl qudama'ihim. Wannan maganar da Nasara suka faɗa to tana yin kama da maganar magabatansu, ya'ani annahu kufrun qadim, cewa kafirci ne da dadde jinginawa Allah da, fa huwa ghairu mustahdathin, ba sabuwar magana bace, da daddan kafirci jinginawa Allah da daddan kafirci ne da suka tashi suka samu magabatansu sun faɗa, su ma suka kwaikwaye su akan wannan. Ash-Shanqiti a littafin sa Al-Adhb an-Namir, juz'i na 5, shafi na 438, ya ce wa hadha kulluhu la yukdhibu ba'dahu ba'da. Wannan maganganun duka ba wata magana da take ƙaryata wata, wata ba ta ƙaryata wata. Idan kuma an samu fassarori da yawa sun zo akan aya ko wata jumla da malamai suka fassara da kuma ba sa cin karo da juna, ana iya ɗora ayar akan dukkaninsu. Amma Ibn Taymiyya ya raunana wasu fassara daga cikin wa'annan fassarorin. Ibn Taymiyya bayan ya raunana cewa a fassara shi cewa faɗar magabatansu ne daga cikin kafirai, ce magana ce mai rauni, ya faɗi dalili. Ya ce ko a fassara da cewa suna yin koyi ne da mushrikan Larabawa da suke cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, ya ce ita ma magana ce mai rauni, in ji Ibn Taymiyya. To sai ya ce fala'allahu as-sabi'una al-mushrikun alladhina kanu qabla Musa wa Isa. Ya ce mai yiwa ya zama maganar sabi'awa ce, mushrikai daga cikin sabi'awa waɗanda suka zo kafin Annabi Musa, kafin Annabi Isa, wanda sun rayu bi ardi Shami wa Misr, sun rayu a yankin Sham da yankin Misr wa ghairiha, yankin Misra da wasu ƙasashe wanda ba su ba, alladhina yaj'aluna al-mala'ikata awladan lahu, wanda suke mayar da mala'iku ƴaƴan Allah ne. Ai a wasu kafin mushrikan Larabawa su zo su ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, to an samu daga cikin sabi'awa wanda sun zo tun kafin Annabi Musa, tun kafin Annabi Isa, wanda suke cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Kaga su ma mushrikan Laraba kwaikwayon su suke. To shi yasa sai Allah ya ce wannan magana da suka faɗa magana ce da take yin kamantacceniya da maganar waɗanda suka gabace su. Yudahi'una qawla alladhina kafaru, suna yin kamantacceniya ne da faɗar waɗanda suka kafurta. Qatalahumullah, Allah ya la'ance su. Imam al-Wahidi a tafsirinsa Al-Wasit, juz'i na 2, shafi na 490, ya ce qala al-Anbari, malam Anbari ya ce al-muqatalatu asluha min al-qatl, kalmar al-muqatala asalinta daga al-qatl ne. Fa idza ukhbira anillah biha, asalinta daga kisa ne. Muqatala an yi kasayya, an gane, an samu musayar kashe-kashe ta bangarori guda biyu, shi da ma'anar al-muqatala. Ita to fa idza ukhbira, ku ce ladan ya ji tsoron Allah ya kashe mu, yawa a ji tsoron Allah a kashe. Fa idza ukhbira an Allah biha, idan aka bayar da labari game da wannan daga Allah, a ce Allah ne ya faɗi haka, to kana bi ma'anar la'ana, to sai ta zo da ma'anar tsinuwa. La'anna man la'anahu Allah fa huwa bi manzilati al-maqtul bi haliki, ya ce saboda wanda Allah ya la'ance shi, to matsayinsa ɗaya da wanda aka kashe shi ya hallaka. Wanda Allah ya la'ance shi kamar matacce ne. Yace qatalahum Allah, ay la'anahum Allah, la'ana Allah al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci da Yahudu da Nasara. Anna yufakun, ay kaifa yusrafuna anil haqqi, ya ake karkatar da su daga gaskiya. Fa yudilluna anhum, su bace daga barin gaskiya. Wa ya'diluna ila al-batil, su karkata zuwa ga bata bayan bayyanar hujja balo-balo. Wa min aina yatatarraqu ilaihim zalika as-sarf ba'da wuduhi ad-dalil, daga ina wannan karkacewar take kwankwasa musu ƙofa bayan bayyanan dalili ala anna Allah ta'ala lam yattakhiz waladan, dalili ya bayyana balo-balo cewa Allah bai riƙe ɗa ba. To daga ina Aka samu hanyar da aka bi aka karkatar da su. Anna yufaku, yaya ake karkatar da su? Wanda yayi kama da abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin jerin gwanan wasu ayoyi a cikin suratul ma'ida, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam. Hakika wa'annan da suka ce Allah shine al-masih Isa dan Maryam sun kafirta. Wa qala al-masih, shi al-masih din sai ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, i'budu Allah, i'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma kuma ubangijin. Kaga bai ce ubana ba, Ubangiji na ubangijin. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Yadda labarin yake fa, duk wanda ya shirka da Allah to hakika Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma wuta ita ce makomarsa, wa ma lizalimin min ansar, su kuma azzalumai ba su da mataimaka. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. Allah ce hakika sun kafurta wa'annan da suka ce Allah ɗayan uku ne. Wa ma min ilahin illa Allah illa ilahun wahid, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, kuma ba wani abin bauta face abin bauta guda ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaqulun, idan har ba su hannu ba daga abin da suke faɗa, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi sai ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikin su. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafaransa? Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Mal masihu ibn maryama illa rasul, al masihu Isa dan Maryam bai zama face manzo. Qad khalat min qablihi ar-rusul, haqiqa manzanni da yawa sun wuce kafin sa. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce. Wani mukami ne daga mukamin annabawa sai na siddiqai, sannan a gangaro na shahidai sai kuma salihan bayi. Kana ya kula ni ta'am, sun kasance su biyun, annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, sun kasance suna cin abinci. Ashe mutane ne. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati, kai duba ka duba ka gani yadda muke bayyana musu ayoyi daki daki. Ashe ayoyi sun bayyana. Ku duba ku ga yadda muke bayyana musu ayoyi daki daki. Yace unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati summa anzur anna yufakun, sannan kuma kai duba ka gani, kai mamaki yadda ake karkatar da su. Kalli yadda muke bayyana musu ayoyi daki daki, sannan kuma ka kalli yadda ake karkatar da su. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a, ka tambaye su kace shin za ku riƙa bautar wani Allah, wani da baya mallaka muku wani cuta ko wani amfani? Wallahu huwa samiul alim, kuma Allah shine mai ji wanda yake masani. Qul, kace ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addinin ku bisa ga abin da ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu, kuma kada ku bibi soyayyen zakatan da mutanen da sun riga sun bata. Qad dallu min qabl, sun riga sun bata daga can farko, wa adallu kathiran, kuma sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, kuma sun bata daga madaidaiciyar hanya. Kar ku bi son zuciyarsu. Ayoyi sun bayyana ko ba su bayyana ba? Hujjoji sun tabbata ko ba su tabbata ba? To kai mamakin wannan. Qatalahumullah anna yufakun, Allah ya la'ance su, yaya ake karkatar da su bayan bayyanar wa'annan dalilan? Sannan Allah ta'ala ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ittakhazu ahbarahum ay ulama'uhum, ay ulama'uhum ay al-yahud, wato sun riki ahbarahum ana nufin ulama'uhum, sun riki malamansu, ay al-yahudu, ma'ana Yahudawa sun riki malamansu, Wa ruhbanahum ubadun nasara, ruhban su ne masu yawan bauta, masu yawan ibada a cikin nasara, sun riƙe su arbaban min dunillah, iyayen giji kuma bayan Allah. Haisu taba'uhum fi tahlili ma harrama wa tahrimi ma ahalla, a yayin da suke musu biyayya a cikin halatta abin da ya haramta da kuma haramta abin da ya halatta, abin da ya halatta, abin da ya halatta ko. Wal masih ibn maryam, haka kuma al masihu Isa dan Maryam, ittakhazuhu ilahan, sun riƙe shi abin bauta. Iz lamma taqadu fihi an-nubuwa wal hulul, i'taqadu fihi al-ilahiyya, a yayin da suka samu kudiri, suka samu aqida, suka kudurce a zuciyansa game da shi cewa dan Allah ne, sannan kuma suka kudurce aqidar hululi game da shi cewa ya haɗe da shi da Allah sun zama abu ɗaya, da i'taqadu fihi ilahiyya, to kaga sun kudurce allantaka a tare da shi, sun ce shi ma Allah ne. Wa ma umiru, alhali ba umurce su ba, fit taurati wal injil, a cikin attaura da injila, illa liya'budu ilahan wahida, sai dan su bauta wa abin bauta guda ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi, subhanahu ay tanzihan lahu, tsarki ya tabbata a gare shi, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikun, daga abin da suke yi na shirka da shi, min nisbatil waladi ilayhi, na danganta masa ɗa da suke yi, aw tarki sultati tahlili wat tahrimi fi yadi ghairihi min al khalaiqi, ko kuma barin jagorantar halattawa da haramtawa a hannun waninsa daga cikin halitta. Ka ɗauki jagorancin halattawa da haramtawa ka damƙa a hannun wani daga cikin halittar Ubangiji, shi ma wannan menene? Shirka ne, shirka ne a cikin tashri'i, a cikin shar'antawa. Dangantakar wannan ayar da wadda ta gabace ta, wato a can Allah ya sifata Yahudawa da abin da ya sifata su da shi, shine suna cewa Annabi Isa, annabi abin nan, suna cewa Uzairu dan Allah ne, su ma Nasara suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. Nan kuma sai Allah ya sake sifata su da wata sifa ta daban wadda ita ma shirka ce, shine rukon malamansu da masu yawan ibadar cikinsu a matsayin abin bauta ta hanyar yi musu biyayya akan halatta abin da Allah ya haramta da kuma haramta abin da Allah ya halatta. Allah ta'ala ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wato sun riƙi malamansu, ma'ana yahudu, ay ittakhadha al-yahudu ulama'ahum, yahudu sun riƙi malamansu, wattakhadha an-nasara ubadahu, su kuma nasara sun riƙi masu yawan ibadar cikinsu sadatan, jagorori, yuti'unahum min dunillah, wanda suke musu biyayya kuma bayan Allah, fi tahlilil harami wa tahrimil halal, a wajen halatta haram da kuma haramta halal. Lafazin al-ahbar su da ulama'ul yahud, su ne malaman yahudu, jam'u habrin ne, ana karanta shi bi kasril ha ko kace hibrin ko habrin, wa fathiha, ana karanta shi tare da yawa ha'un din fataha ko kasra. In aka ce wannan habrun habrun ne, huwa alladhi yuhsinu alqawla wa yutqinu, shine wanda yake kyautata magana, wanda ya iya magana, yake ƙawata magana, shi ake cewa alhabru. Ma'khuzun min at-tahbir, kalma ce da aka karɓo ta daga lafazin at-tahbir bi ma'ana at-tahsin wa at-tazyin, da ma'anar kyautata abu da ƙawata shi. Shi yasa ake cewa saubun muhabbar, ay jama'a zinata wal husn, rigar da ta hada tsakanin kyau da ado, sai a ce saubun muhabbar. Abu Musa al-Ash'ari da manzo Allah ya ce na ji karatun Qur'aninka, ka iya karatun Qur'ani, an baka murya irin wanda aka bawa Annabi Dawud. Yace inda na san kana ji na lahabbartuhu laka tahbira, a gade da na kyautata maka shi kyautatawa. Alhabr shine wanda yake kyautata magana, yake yin magana mai kyau. Kenan an kira su al-ahbar saboda sun iya magana, suna da daɗin baki, sun iya magana, malaman yahudu. Su kuma ar-ruhban ulama'un nasara, su ne malaman nasara, jam'u rahib ne shi kuma. Ruhban jam'i ne na rahib, wa huwa az-zahidu fi mat'i dunya, Wanda yake gujewa jin daɗin duniya, almun'azilu anin nas, wanda yake ƙauracewa mutane. Su ruhbanawa suna ƙauracewa mutane, sannan kuma ba sa wato suna gujewa abubuwa na jin daɗin duniya, ba sa yin aure, ba sa cin abu mai daɗi, ba sa sa takalmi ma wasu, ba sa sa tufafi masu laushi masu kyau, ba sa sawa, duka da sunan zuhudu. Ma'khuzun min ar-rahba, kalma ce da aka samu ta daga lafazin ar-rahba bi ma'ana al-khashiya, wadda take zuwa da ma'anan al-khashiya, al-khashiya wal khawf min Allah. Ko su tashi su fita waje in hira za su, nan wurin karatu ne ba wurin hira ba ne. Ma'khuzun min ar-rahba wuri ne da aka kalma ce da aka samu ta daga ar-rahba bi ma'ana al-khashiya wal khawf min Allah, da ma'anan tsoron Allah. To sai ake kiransu ar-ruhban, wata bid'a ce da suka kirkira. Wa ruhbaniyatun ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a Ridwan Allah. Sun kirkira ne wai dan neman yardan Allah, amma fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, suka kasa kiyaye injila yadda ya kamata a kiyaye, suka barta suka kirkiri bid'a, kamar yadda yan bid'a a yau suka bar sunnar Manzon Allah suka kirkira wa kansu wa'insu bid'o'i. To abin da ake nufi da ittikhazuhum li ahbarihim wa ruhbanihim arbaba min dunillah, abin da ake nufi da cewa sun riki malamansu na yahudu da malamansu na nasara masu yawan ibada, abin da ake nufi da rukunsu a matsayin iyayen giji, annahum ata'uhum fima ahalluhu lahu, sun yi musu biyayya a cikin abin da suka halatta musu, wa fima harramuhu alaihim, haka sun yi musu biyayya a cikin abin da suka haramta musu. Walau kana hadha at-tahlil wa at-tahrim mukhalifan li shar'illah, ko da ko wannan halattawar ko haramtawar ta saba wa shari'ar Allah, sai su musu biyayya. Wannan shi ake cewa ashirku ta'a, shi ake cewa shirku ta'a. Kar ka sa al din ta farko, aka sa shirku ta'a da mudafin ilai, shi ake kira shirku ta'a, shirka ta biyayya. To wannan fassarar da muka yi cewa abin da ake nufi da sun riƙe su a matsayin iyayen giji shine biyayya da suke yi musu a wajen halattawa da haramtawa. Daga ina aka samu wannan tafsirin? An samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad, Imamu Tirmizi sun fitar da hadisi, Ibn Jarir al-Tabari ya kawo shi a tafsirinsa ta hanyar Adi bin Hatim. Ce lokacin da da'awar manzon Allah ta iske shi, sai ya gudu ya koma Sham, ya gudu ya bar mutanensa, saboda a lokacin jahiliya ya karɓi addinin nasaranci. To da aka kawo musu mamaya, shi sai ya tsere, sai ya koma Sham. To sai aka kama ‘yar uwarsa a cikin jama'arsa da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi. To da aka kawo ta wajen manzan Allah, manzan Allah ya ji labarinta. To sai manzan Allah ya sake ta kyauta ba tare da an karɓi fansa ba. Dama Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. To sai manzan Allah ya mata almannu, sai ya sake ta ba tare da ya karɓi fansa ba, kai har ma ya tara wasu dukiya ya yi mata wata babbar kyauta. Allah ya haɗa kuɗi na kyauta aka bata ta tafi da shi. To sai ta koma wajen ɗan uwanta, ta iske shi a inda yake. To sai ta kwaɗaitar da shi game da musulunci, ta gaya masa kyawawan al'amura na musulunci, kuma ta umarce shi cewa, ko ta ba shi shawara cewa ya zo wajen manzan Allah, manzan Allah zai karɓe shi. To shi ne sai ya karɓi shawaranta, sai ya zo Madina, domin shi ne shugaban mutanensa a lokacin, ƙabilan Tai, shi ne shugabansu. Babansa shi ne Abu Hatim At-Ta'i, shi yasa ake ce masa At-Ta'i. Babansa shi ne Hatim At-Ta'i, Hatim At-Ta'i, wanda mutum ne ya shahara da karamci. Akwai tarihinsa yana nan mun karanta a cikin Rahiqul Maktum, mun faɗi tarihinsa, karamcinsa da yawan kyautarsa. To da ya zo Madina sai mutane suka yi ta labarin ai Adi bin Hatim ya zo Madina. To sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cross a wuyansa, salib cross a wuyansa, wannan kurwa din irin ta Kirista wadda ya yi ta da azurfa, wadda aka kera ta da azurfa. Sai ya yi daidai manzo Allah yana karanta wannan ayar, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Adi ya ce da na ji wannan fa qultu, sai nace innahum lam ya'buduhum, manzo Allah ai ba bauta musu suke yi ba. Fa qala bala, manzo Allah ya ce eh, bauta musu suke yi, innahum harramu alaihim alhalal wa ahallu lahum alharam fattaba'uhum. Yace sun halatta musu halal, sun haramta musu haram, kuma suka yi musu biyayya akan wannan.
Yace fa zalika ibadatuhum iyyahu, wannan ita ce bautar da suka yi musu. Sun halatta musu haram sun bi, sun haramta musu halal sun bi, wannan ita ce bautar. Ina fata an fahimta. Kenan abin da ake nufi da sun riƙe su iyayen giji shine suna yi musu biyayya a cikin halattawa da haramtawa. Ƙarin bayani akan wannan zai zo idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.